Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 51. Cikin jin kunya da nauyi take komai, duk inda ta motsa tana jin idanuwan shi a kanta. Har ta kammala azkar ɗinta ta miƙe ta naɗe sallayar ba ta dube shi ba. Rabonta da kallon shi kwanaki 4 kenan. Duk abin da zai ce mata sai dai ya faɗa tana duban wani gun. Sauƙin abin ma kwana biyu suna wani taro na mutanen da suka mallaki kamfani a ƙasar. Bai shigowa sai bayan magariba. Takan yi ƙoƙarin yin bacci ko na ƙarya ne kafin ya shigo ɗin. Ba ta san me ya sanya take jin kunya da nauyin shi ba, irin nauyin da ba ta taɓa jin sa ba tattare da sauran mazan da ta aura. Shi ma ƙoƙarin tura mata saƙo sau biyu a rana na jin lafiyarta, duk don kiyaye amanar da aka ba shi. Ba ta dubawa, sakamakon tana tunanin duka saƙonnin nashi ne. Sai dai abu ɗaya da ya tsaya mata a tunaninsa wanda ya rasa dalilin haka. Dare ƙwaya ɗaya tak wanda ya yi karan tsaye a tunaninsa, har yau ya ƙi goguwa daga idanuwan shi. Sau tari tunanin wannan dare yakan wabce duk aikin da yake ya faɗo ciki. Sai dai ya tsinci kansa ya saki murmushi yana girgiza kai. Yayin da Hamza aka sa masa ayar tambayar wai me ya maida shi haka. Harara yake watsa masa ya ce zai daddaki hancinsa idan bai fita sabgar rayuwar shi ba. Ƙoƙari yake su haɗa idanu amma abin ya faskara ta ƙi yarda. Duk inda ya kalla sai ta kau da kai. Tun daga ranar ta ƙi yarda ta dube shi har abin ya zame musu tamkar game. Shi ya dage sai ya ga ƙwayar idonta, ita kuma ƙememe ta ƙi. Kamar yanzu da ta gwammace ta zuba wa TV idanu, wanda ya san hakan ba al'adarta ba ne. Tun da suka zo ba ta taɓa kunna TV don raɗin kanta ba. Ɗan ƙaramin murmushi ya saki na gefen baki sai ya miƙe ya isa ga makunnin TV ya kashe. Janye idanuwanta ta yi ta rasa inda za ta tsoma ranta, yayin da shi kuma bai fasa kallonta ba. Shigarta ƙarewa kallo yana ambatar Bahaushiya cikin ranshi. Atamfa ta sanya ɗinkin zani simple sannan ta saka riga half buba wacce iyakarta gwiwa. Kayan sun mata kyau duk da cewa baki ɗayan ɗinkin simple ne. "Miƙo min ruwa," ya faɗa wai ko za ta kalle shi. Miƙewa ta yi tsam ta isa ga firiza tana mamaki, don bai taɓa sa ta yin wani abu ba sai dai idan ta yi niyya don raɗin kanta. A hankali take takowa zuwa inda yake yana satar kallonta, har ta ƙaraso ta tsugunna ta zuba cikin kwaf ɗin ta miƙa masa. Sai ya haɗa kwaf ɗin da hannunta baki ɗaya. Sai a sannan ta ɗaga kai da sauri ta dube shi jin yacce ya matse hannun jikin kwaf ɗin. Sanyin na ratsa ta. Da hanzari ta maida idanuwan wani wajen. Bai san sanda murmushi ya suɓuce masa ba. Ashe haka kunya ke yi wa mace kyau. Abar da ta sanya auren 'yan arewa ya fice masa a kai kenan da fari. Jin cewa kunya ta sanya sun zama wasu iri, ba su iya nuna wa miji zallar ƙauna. Sai ga shi yau ya ga kunya a mahallin da ta burge shi. "Tashi ki tafi, tunda tsoron kallo na kike." Kunya ta sake kama ta. Sai ta miƙe za ta bar wajen ƙafa ya sanya mata ta dawo da baya baki ɗaya ta faɗi jikinsa. Sai ya lulluɓe ta da hannayensa gaba ɗaya ya soma yamutsa ta yana sane. So yake yi ya ga ya za ta yi. Ai kuwa tuni ta ɓare baki za ta saki kuka. Har yanzu cinyoyinta ba su bar ciwo ba. Hakan ya sanya ya sake ta babu shiri. Idanuwanta sun cika da ƙwalla sai ya sake sakin murmushi. Yanayin kawai ya burge shi. Ya motsa bakinsa da niyyar tambayar ta shekarunta saboda yacce ƙuruciya ke bayyana a duk wani motsinta, sai kuma ya fasa. "Wannan fa," ya faɗa yana haska mata wayar. Duban wayar ta yi na wasu 'yan sakanni kafin ta ɗauke kai. "Ban zaci nawa ba ne." Ɗauke idon shi ya daga kanta ya maida kan wayar. Deleting ɗin saƙonnin ya yi baki ɗaya sannan ya kashe wayar ya sanya ta a cikin aljihunsa. Zaune yake cikin ofis ɗinsa, aika saƙo yake cikin zafin nama, ƙwarewa da kuma gaggawa, saboda yana son ya gama ya saurari Hamza da ke zaune yana jiransa. "Kuskure ne, kai ɗin ba ka so. Shekarunka nawa a duniya? Ina tsammanin zuwa yanzu za ka yi sha'awar samun ɗiyan kanka," maganganunta suka faɗo masa. Ya tuna yadda ƙaramin bakinta ke motsawa sanda take furucin. Murmushi ya suɓuce masa yana girgiza kai. Tana da confidence, sai dai akwai tsoro da kunya tattare da ita. "Man anya lafiyarka ɗaya kuwa kwana biyu?" Maganar Hamza ta katse shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Idanuwansa ya zuba wa Hamza baki ɗaya gami da ɗauke hannayensa daga kan madannan kwamfuta ɗin, ya dafa kanshi da su. "Tambayar ka na yi lafiya kake?" "Na haukace," ya yi furucin kansa tsaye yana ci gaba da kallonsa. Zancensa ya katse sanda wayarsa ta soma ruri. Ummi ce ke kira, saboda haka ya saki duk abin da yake ya amsa kiran.
Cikin girmamawa ya gaida ta, ta amsa mishi sannan ta ɗora da cewa, na kira ka ne na shaida maka bikin ƙannenka nan da 3 weeks, so na san ba lallai kai ka samu zuwa ba, ƙila sai ana ya gobe ɗaurin aure, so ina so ko nan da sati ɗaya ka turo Sumayyar ta fara yo gaba, ta je gida ta masa sati, idan ya so satin bikin idan ya kama sai ta taho nan. Hakan ya miki Ummi? Eh, idan ban takura muku ba. Yacce kika ce haka za a yi, Allah ya sanya alkhairi, ta amsa tana sanya mata albarka suka yi sallama. Idanuwan shi ya maida kan kwamfuta ɗin yana ci gaba da danne-danne. Yaran nan sun dage sai sun yi auren nan daga kammala karatunsu Hamza. Sai aka ce halinku sai ya zama ɗaya dole, me ya fi ransu? Daidai kenan, to me za su jira? Allah ya taimaka, ya faɗa yana ci gaba da aikinsa. Cikin kwana 4 ya gama shirya mata tafiyar ba tare da ta sani ba. Ran da komai ya kammala ya tashi ofis ƙarfe 6 na yammaci saboda baƙi da suka yi. Yana tattara files ɗin shi ya ci karo da rigar da Hamzan ya ba shi tun ran nan. Jefa ta ya cikin jakar shi ya ɗauka ya fice. Sai da ya tura ƙofar ya yi sallama tana zaune saman abin sallah tana karatu. Yana mamakin yacce ba ta gajiya bayan kowace sallah sai ta zauna ta yi tilawa. Karatun ta katse kan tana gefe ta yi masa sannu da zuwa. Ga mamakin ta bai amsa ba. Safa, takalmi, 'yar saman suit ɗin shi duka ya cire ya shige banɗaki, wanda dama yana dawowa wanka yake fara yi kafin ya saurari abinci, wanda sun san lokacin da suke kawo masa dama daga wani wajen sai da abinci da ke daura da hotel ɗin. Duk sai ta ji ta wani iri saboda rashin amsa mata da bai yi ba. Ƙur'anin ta rufe kamar yacce ta saba, ta ɗauke socks da takalminta masu waje. Haka suit ɗin ta rataye ta, sannan ta samu waje ta zauna tana jiran fitowar shi. Kanta ta sake ɗaukewa sanda yake fitowa daga banɗakin ɗaure da towel a ƙugun shi, wanda hakan ya bayyana uban albarkar gargasar da ke ilahirin jikinsa. Sai da ya fito da rigar wanka nauyinsa ta ji ya kama ta. Sai ta miƙe a hankali tana maimaita yi masa sannu da zuwan tana nufar ƙofa. Dawo ki zauna, ya ba ta umarni ba tare da ya amsa sannun tata ba. Cikin jin nauyi ta koma da baya ta zauna. Ya isa gaban madubi ya soma tsane jikinsa yana ƙare mata kallo ta cikin madubin. Baki ɗaya a takure take kamar za ta zura da gudu. Dariya ta taso masa amma ya danne ta, ta maida shi kamar wani dodo. Tun daga ranar da suka haɗa shimfiɗa baki ɗaya ba ta iya masa wani cikakken kallo. Yau zan ga ƙarshen kunya, ya faɗa a ransa. Zo nan, ya ce da ita. Ni? Ta tambaya tana raba idanu. Kicin-kicin ya yi da wa? Miƙewa ta yi tana takawa a hankali har ta iso bayan shi ta tsaya. Towel ya miƙa mata cikin halin ko-in-kula. Jikina za ki tsane min. Sakato ta kamar za ta yi kuka. Bai ce uffam ba ya kafe ta da ido. A sanyaye ta karɓi towel ɗin cikin sanyin jiki. Sai ta gaza motsawa ta yi tsaye riƙe da towel ɗin. Bismillah, ina so na shafa mai ne fa. Ƙwalƙwal ta yi da idanu sannan ta matso tana ɗauke idanuwanta daga kallon jikinsa, saboda yadda ya yi mata kwarjini. Bugu da ƙari sai ta zama wata 'yar cukul a gaban shi. Sai da ya wana ta dariya a cikinsa kuwa kamar za ta fito, amma yana maida ta wanda a zahiri fuskarsa ba haka take ba. Sannan ya amshi towel ɗin yana faɗin, ba abin da kika iya ma. Baki ta tura cikin ranta tana ƙunƙuni. Haka kawai dama mugunta ce ta sa ka ce sai na yi, kai ko kunyar abin da ka aikata ma ba ka ji. Buɗe jakar shi ya fito da abayar ya miƙa mata sannan ya zuba mata shanyayyun idanuwan shi. Hannu biyu ta sanya ta karɓi rigar tana kau da kai daga kallon da yake mata, wanda sam ba ta son shi, yana sanya ta jin wani abu da nauyi cikin jikinta. In ji Hamza ya faɗi yana juyawa gaban madubi yana ci gaba da taje sumar shi hankali ta furta, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bai tsammaci jin wata addu'a ko godiya daga bakinta ba, don Hamzan ya sha yi wa Sa'ad kyauta wanda ta ninka haka sai dai ta karɓa a yatsune, wani lokaci idan ta duba ma takan ce shi kam bai san mai yasa bai iya kyauta ba. Wayar shi ce ta fara tsuwa, ga zaton shi ma Ummi ce za ta ce ya haɗa ta da Sumayya, saboda haka bai ko duba ba ya ɗaga yana karawa a kunnensa. Ya maƙale ta a kafaɗar shi yana ci gaba da shafar shi. Muryar Su'ad ce cikin ɓacin rai da kwantar da murya cikin harshen Nasara. Ashe da gaske ne abin da ake faɗi idan namiji ya aure wulaƙanta ki yake yi? Yanzu a haka kake so na yarda na karɓi kishiyar da ka yi min mu zauna tare? Shiru ya tamkar bai yi kan layin har sai da ta kira sunan shi. Kawai sai ta saki kuka har da shashsheka. Cikin harshen Hausa da son dawo da ƙauna cikin zuciyar wanda kuke magana ta ce, Mustapha, ka san duk duniya babu wani abu da nake ƙauna sama da kai. Don me za ka yi min haka? Look Su'ad, wannan baki ɗaya matsalar ki ce, ni ban da case da duka zantukanki. I think na gaya miki dukkan wani rules nawa ko, so please idan za ki iya bi bismillah, if not ki ƙyale ni na huta haka nan. Ni kake wulaƙantawa haka man? Cikin fushi ya ce, If you don't like how things are, take control, decide how you are going to change it. Kada ki sake nema na daga yau. Take me as I am, or leave me as I am. Katse layin ya yi ya jefa wayar gefen shi. Cikin ɓacin rai ya ci gaba da shiryawa sauri-sauri. Sumayya kam tun da ta ji ya ambaci Su'ad ta miƙe ta shige toilet. Dama wanka take son yi, wanda yau ba ta samu ta yi da wuri ba tun na safe da ta yi. Cire wayar Su'ad ta yi daga kunnenta sanda ta fahimci ya katse kiran nata. Duk da ba yau ne farau ba idan ta zo masa da shirme, amma wannan ya yi matuƙar baƙanta mata. Gani take kawai saboda ya sake aure ne ya sake ƙaro wulaƙanci fiye da wanda ta san shi da shi. Hawaye na bin idanuwanta ta dubi mamanta, sannan ta dubi ƙanwar maman nata, Anty Kubura da ke zaune tana kallon ta, wacce ke zaune ita da mijinta a South Africa. Ta zo ne American wajen yayarta ta tadda wannan cakwakiyar. Ba sai kin ce komai ba, na ji komai. Ai wallahi laifinki ne Kaulat, ta yaya har za ki bari Su'ad ta yi wasa da damarta? Kun fi kowa sanin samun damar auren irin su Mustapha sai wanda Allah ya zaɓa nan gidan duniya. Tuntuni kallon ku kawai nake, yarinyar tana gantalinta da sunan karatu, karatun uwar me? Me za ta ci da karatun, me take nema da shi? Da me mijinta ya rage ta? Ba ta taɓa tambayarsa abu komai yawansa ya ce mata babu ko ba zai bayar ba. Sai dai ma ya ninka mata. Kuna zaton miji irin Mustapha wanda Allah ya yi wa baiwar kyau da kuɗi zai zauna bai sake aure ba bayan yana da mace irin Su'ad? To ta gode wa Allah ma da ba neman mata yake yi ba, ya kwaso wata cutar ya laƙaba mata. Kin ga idan za ki zubar da wannan gantalallen karatun naki ki je ki kwashi makaman ƙwatar mijinki ki je ku buga ke da ita, mai rabo ka ɗauka. A to. Ta taki ƙatuwar sa'a samun auren Almustapha bayan gwagwarmayar da aka sha. Ki shirya kayanki nan da gata za ki je Najeriya. A bazata maganar ta zo mata. Sai ta ɗago kai tana ware fararen idanuwanta a kansa tana buɗe baki cikin tsananin farin ciki. Har ba ta san sanda ta ce, da gaske, da gaske kake don Allah? Ni abokin wasanki ne?" Ya faɗa yana mai fatan ta janye fararen idanuwanta daga kan shi. Wani feelings a kanta ke son kama shi. Idanuwa ya lumshe sanda ta girgiza kai alamun a'a. Ta janye idanuwan nata daga kan shi. Sai dai murmushin da ke saman fuskarta ya ƙi ɓoyuwa. Sake buɗe idanuwan nashi a hankali ya aza su a kanta, wanda ita bata ma sani ba, ta tattara hankalinta ga littafin duk da ba karantawa take yi ba. Zai iya cewa bai taɓa ganin ta cikin farin ciki haka ba. Baki ɗaya ta kasa sukuni tun da ya shaida mata tafiyar. Ji take yi kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gida. Har ya fara lura da irin ɗokin da take yi. Ana jibi za ta tafi kuwa ta kwashe kusan duk wani abu nata mai muhimmanci ta yi fakin nasa waje guda. Ana ya gobe kuwa za ta tafi har ya kwanta tana ta zirga-zirgar haɗa komai nata. Ya jima kwance cikin bargo yana kallon ta cikin kayan bacci, wanda ita har ga Allah ta tsammatar masa bacci. Mamakin irin zumuɗin da take kawai yake sai ta yi ta sakin murmushi ita kaɗai. Shi da kanshi yake tuƙa motar zuwa filin sauka da tashin jirage na ƙasar. Yayin da ma'aikatansa biyu ke bin su a wata motar ta daban da ke bayansu, har suka isa airport ɗin. Wani farin ciki na ratsa ta, musamman da ta duba tiket ɗinta ta ga jirgin zai sauka Kano ne, hakan na nuna cewa gida za ta fara isa. Waiwayowa ta yi sanda aka fara kiran matafiyan da za su tashi zuwa Najeriya ta dube shi, sai ta sadda kai ta rasa me za ta ce. Allah ya tsare, ki gaida su, ya faɗa hannayensa zube cikin aljihunsa. Wani yanayi ke ratsa shi wanda bai san na maye ba, kamar wani abu na neman gushewa daga gare shi wanda ya jiɓance shi. Ran shi a ɓace yake, haka kawai bai jin duk wani karsashi da farin ciki. Za su ji, na gode. Ba kes, ya faɗa yana ci gaba da dubanta, ba tare da ya janye idanuwan shi ba. A hankali ta ɗaga ƙafafuwanta tana takawa, tana jin idanuwan shi a kanta. Ita ɗin ma sai ta ji karsashinta da murnarta ta koma ciki. Kwance cikin salo na kishingiɗa a bayan motar direba ke jan shi wanda ya kama tashar gidan rediyon da ke ƙasar. Umarni Mustapha ya ba shi kan ya kashe, bai son hayaniya. "Sorry sir," ya faɗa yana kashewa. Cikin awannin da ba su da yawa suka iso ƙasa ta Najeriya. Tuni mota daga gidan Baba Prof da ke Kano ta iso tana jiranta. Tamkar jira wayarta take ta soma ruri, network ya dawo. Ta laluba aljihun jakar na baya ta zaro wayar tana dubawa, Amira ce. Murmushi ya suɓuce mata tana murgina kai. "Wohoho Amira, I miss you wallahi so much," ta faɗa a fili sanda take shigewa bayan motar. Sannan ta ɗaga wayar. Wani ihu da Amiran ta saki wa kunnuwanta sai da ta rufe ido. "Kunne na Amira, kunne na. Wallahi kamar a mafarki Namsi, ashe kin iso. Last week muka je Umara na takurawa myself sai mun je wajenki wallahi wai nauyin Yaya Musti yake ji. Wayyo Namsi kina ina?"
Sauka ta kenan ko gida ban ƙarasa ba, ina mota. A Kano na sauka, next week insha Allah zan ƙaraso. Ƙarasa gida Namsi ki huta, akwai labarai wallahi, ta faɗa tana dariya. Murmushi Sumayya ta saki, to ba damuwa, ki gaida Mama. Amma fa idan na ga ba dama zan biyo ki, na zaƙu wallahi na ga matar yayana. Dariya suka sa baki ɗaya Sumayya ta kashe wayar. Har yau Amira halin dai bai sauya ba. Saboda murna ba ta iya tsayawa an shigar mata da kayanta ba, wanda ita ma bata san da kayan ba ma sai da suka sauka ta gansu. Da sallama ta kutsa kai tsakar gidan, wata da ke shirin shiga kicin ta dakata ta jiyo. Halima ce ta zama wata babbar mace, Haliman da ake zaton ba za ta yi ƙiba ba sai ga kumatu a fuskarta. Da gudu ta nufo Sumayya suka runguma juna, kowa na ambatar sunan ɗan uwansa. Hayaniyar ita ta sanya Mama da ke falon ta ɗaga labule ta leƙo. Kada dai ki ce min gudu kike Halima, mai yasa kike da kunnen ƙashi ne wai? Sak maman ta yi sanda Sumayya ke ɗagowa, bakinta har kunne. Da hanzari Sumayya ta saki Halima ta nufi Mama, tana kiran sunanta. Hannayen Mama ta kama ta riƙe ƙam, ƙwalla na taruwa a idonta. Meye kuma na kukan ne Sumayya? Maman ta faɗa cikin farin ciki sanda Sumayyar ta faɗa jikinta. Ɗakin suka shige baki ɗaya, farin ciki zuciyar kowannensu ba a magana. Nan da nan kowa ya kasa motsawa cikinsu ana ta hirar yaushe rabo. Mama na ta kallon Sumayya, farin ciki na zagaya ta. Ba ta taɓa ganin ɗiyar tata cikin kyakkyawan yanayi makamancin wannan ba tun da take aure. Wani kyau, haiba da cikar kamala, ta sake zama babbar mace ƙwarai. Da alama hankali ya fara game ta. Ita kuma Sumayyar na duban Halima sannan ta dubi Mama. Wai dama Mama Halima za ta yi ƙiba? Murmushi ya suɓuce wa Maman. Ga ta nan kuwa Sumayya, masha Allah, lallai Abdulrahman ya iya kiwo. Har ya kai yayanmu. Wai ba ki kallon madubi ne yaya? Wallahi sanda kika shigo na zaci baƙuwar Balarabiya muka yi, Allah kuwa. Kada ki ɗauka sharri ne ko Mama ba ki gani ba ne ba? Murmushin jin daɗi Maman ta saki. Masha Allahu kam, sai kunya ta kama Sumayya ta ɗan rausayar da kai. Idanuwanta ya sauka kan Abdallah da ke kwance yana bacci. Baki ta buɗe, kai dama Mama yaron nan na gunki? Duban shi suka yi baki ɗaya, sun zo dai tare da mamar shi Halima. Abdulrahman ya yi uwa ya yi maƙarfiya ya karɓa Abdallah daga gunmu baki ɗaya. Ba ki ga dimbin tsiyar da aka dinga yi tsakaninsa da Yohanasu ba, amma ya ce sai dai ta yi haƙuri, shi da su sai dai ziyara. Kai take gyaɗawa tana duban Halima, dariya ta saki. To ai ko ni ba zan ba da Abdallah ba, Allah yanzu ko ke ce sai dai ki haƙura. Dariya ta saki, ni meye nawa dama Abdallah ai ɗanku ne, ku yi duk yacce kuka ga dama da shi. Allah ya ƙara zumunci. Miƙewa Mama ta yi ta ba su waje don sauke tukunyar abinci. Cikin tsananin farin ciki da kewa ta dinga zagaye 'yan uwa. Ko'ina ta je sai son barka da farin cikin ganinta ake yi. Sai da ta yi kwana 6 sannan Almustapha ya sauka garin. Direct ƙofar gidansu ya wuce. Aƙalla ya kusa minti 30 zaune cikin motar a ƙofar gidansu. Ya dubi agogo karo na kusan biyar ya ja ɗan ƙaramin tsaki. Bai san me ya jawo shi ƙofar gidan ba. To idan ya shiga ya ce me ya kawo shi? La'asar ne bare ya ce malam ya zo gani. Bai da tabbacin yana cikin gida a wannan lokacin. Tun suna hanya ya dinga kai kawo cikin wayarsa. Ɓangaren adana lambobi bai ga komai ba da zai iya amfani da shi. Ya motsa leɓɓansa da niyyar ba wa direban umarnin ya ja motar su wuce sai ya ga fitowar malam ɗin, sanye da shadda milk babbar riga, fuska akwai ruwa da alama alwala ya kammala masallaci ya nufa zai yi sallar la'asar. Cikin hanzari ya ɓalla murfin motar ya fito. Dakatawa malam ya zuba wa wajen ido sanda yake ƙarasowa. A'a, Mustapha ne, saukar yaushe? Yanzu, dama ta san da zuwanka amma ta fita anguwa. A ladabce ya fara shirin rusunawa, malam ya dakatar da shi da hanzari. A'a miƙe kada ka ɓata jikinka. Duk da haka sai da ya ɗan rage tsawon shi suka gaisa. Bari na baka ruwa ka ɗaura alwala, idan mun dawo sai mu shiga ciki ko? Malam ya faɗa yana niyyar juyawa ciki. Jin haka ya sanya direbansa saurin komawa mota don ɗauko masa ruwan roba. Da hannu ya dakatar da shi, suna tsaye malam ya ito da butar ya miƙa masa. Ya koma saman dandamalin ƙofar gidan ya fara ɗaura alwalar. A hankali yara suka fara giftawa suna kallon shi. Kafin ya kammala sai ga yara sun soma taruwa suna kallon shi. A tsakaninsu suke ƙusƙus ɗin Balarabe ne wallahi. Murmushi malam ya saki don ya ji su. Karɓar butar malam ya yi, ya aiki ɗaya daga cikin yaran ya maida gida sannan suka wuce masallacin tare. Tare suka jero da malam ɗin suna hira jefi-jefi har suka ƙaraso gidan. Da kansa malam ɗin ya buɗe masa sitting room ya ce ya shiga ya zauna. Bai Musa ba ya shiga ya zauna ɗin yana ƙarewa falon kallo. Ciki malam ya koma ya sake kiran Sumayya ya shaida mata duk abin da take ta baro ta taho ta yi baƙi.
Cikin mamakin wane irin baƙi ta yi haka, ta ce masa tana dab da shigowa unguwar, ta iso tuntuni. Cikin sanda ta shigo soron, idanuwanta kan takalmin sau ciki da ke ƙofar sitting room ɗin. Cikin gidan ta wuce kai tsaye, Mama ta taras a falo tana wanke wani rubutu. Tunda ta zo ta ga tana yin sa kullum da yamma, ba ta san dai ko na meye ba. Baki sake maman ta kalle ta, "Me kika shigo kuma yi? Baƙon ai yana sitting room." Gabanta ke faɗuwa haka nan da wani irin tsoro, "Waye, mama?"
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.